I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi 23 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Tunda ka sani yanzu wasanni sun dawo, don haka wasannin za mu tsunduma domin ganin cewar mun musu ɗauki ɗaiɗaya, musamman waɗanda aka fafata har ma da waɗanda ake shirin fafata ba za mu bar sa baya ba. Muna ɗauke da bayanai daga jerin wasanni da aka murza a ranar Asabar ɗin da ta gabata, tunda ka sani gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila abubuwa sun faru. Liverpool an ci gaba da murƙushe ta kamar yadda aka saba kafin hutun wasannin ƙasashe da aka tafi. An warware musu aiki ƙwarai da gaske, sun ji jiki tabbas ko shakka babu a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Babana da dole za mu tsunduma cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool mu ji ina ne zance kwana, duba da cewar Liverpool ba gaskiya sun sha wuya. Bayan mun dubi waɗannan bayanai a cikin sansanin Liverpool, dole mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Burnley. Karawar da Chelsea ta nuna ƙwarewa ƙwarai da gaske a wannan wasan ta kuma ɗauki cikakkun maki uku. Za mu dubi bayanai daga wannan kara da Chelsea ta samu nasarar doke Burnley da ci 2-0, kafin kuma mu karkare bayanai a gasar ajin Premier a karawar da Newcastle United ta dakatar da rawar da City take taka a wannan gasa, musamman kafin hutun wasannin ƙasashe, inda Newcastle din ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Mai horaswa Eddie Howe ƙungiyar sa karo na farko ta samu nasarar doke Pep Guardiola a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bayan wasanni 19. Za mu dubi duka waɗannan bayanan a gasar ajin Premier, har ma babban wasa guda ɗaya tak da ake shirin murza a ranar Lahadin nan, wasan hamayya na birnin London, karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a wannan gasa. Shi ma za mu yi masa ɗauka na musamman domin ganin cewar mun baka bayanai dangane da shirye-shiryen da jerin ƙungiyoyin guda biyu suke na ganin cewar sun gwamza da junansu a wannan na rana ta Lahadi ko shakka babu a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. A gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, zance ake kawai na biki. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta yi biki akan Athletic Club kamar da na yi tsammani. Ta jiƙa wa Athletic Club aiki inda ya tabbata cewa ta zarce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club inda ta zira mata ƙwallaye huɗu a wannan wasan, ta kuma samu nasarar doke wannan ƙungiya da ci 4-0. Ni ko mamaki ma ban ji ba, dama abin da na yi tsammani kenan kuma tabbas abin da na gani kenan a wannan kara ko shakka babu. Za mu dubi bayanai daga wannan kara wanda dole mu daga sansanin Barcelona ma za mu faro la'akari da irin wannan rawa da suka taka a sabon filin wasan su da aka gunguje shi aka gyara shi tare da zamanantar da shi ko shakka babu. Babana, an turo saƙonni daga sassa daban-daban musamman bayan rawar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta taka a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Nuruddin daga jihar Taraba shine saƙon sa yafi bani mamaki. Yace dole zai turo min na kati saboda an doke Sunderland. Wala ni ban ma san Sunderland sun buga wasa ba ranar Asabar da. In ga ma gaskiya ma kenan. Saboda damuwa na ba na ba ne, damuwa na ku na san manyan kungiyoyi a gasar ajin Premier da gasar La Liga shine damuwan ku. Shi yasa na mai da hankali akan wannan ɓangaren ko shakka babu. Amma ka san me shi Nuruddin damuwarsa shine gasar cin kofin Premier ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland. Yace an doke su, wallahi sai can da daddare ma ni na je na bincika. Kusan ƙarfe 12 ne ma ko ƙarfe 1 nake duba nake gani a shawai an doke Sunderland din da ci ɗaya tak mai ban haushi karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham. Nace da shi dai Nuruddin har yanzu bai manta da abin da ya faru ba kenan kafin hutun wasannin ƙasashe. To ba damuwa, muna godiya da saƙonka 100% a daidai wannan lokaci Nuruddin daga jihar Taraba. Dole a sada ta, amma fa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun taka muhimmiyar rawa ko shakka babu, musamman Nura Walare ce sun dawo. Abin da ya faɗa ke nace su fa ga su nan sun dawo yanzu ka, dan haka dole a ci gaba da tafiya da su. Ga baban gida Dida shi ma na ƙungiyar ta Barcelona duk da bai samu zama ba, amma duk wani al'amarin Barcelona ba a yi babu shi ko shakka babu a wannan shafi kamar da ka sani. Kazalika akwai Saminu Ibrahim wanda tabbas ya ce wai sakonsa tun farko ya so ya turo ne bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya ta samu nasara, amma sai suka kwafsa. Amma yanzu da gashi ƙungiyar su ta Barcelona ta yi nasara shikenan, dole a tallafa shafin kura na cito. Muna godiya ƙwarai ku da gaske, Allah ya saka da alheri shine ko addu'an da za mu yi a wannan mataki. Saminu Ibrahim, Nura Wailara, baban Girdida da Nuruddin daga jihar Taraba. Kai kamar yadda na faɗa, sansanin Barcelona biki aka yi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, biki aka yi. Irin waɗannan wasannin kasan ne ba wai salon mai horaswa ba ne ko dabaransa ne ko wani lissafi, a'a, dama 'yan wasan suna da ƙwarin gwiwansu, suna da abin da yake kunna musu wuta a cikin kansu na cewar sun yi kewar murzali da a cikin wurin wannan filin wasan.
Babu abin da Athletic Club suka isa su, wallahi babu komi. A sun gama bala'i dama sai dai su zara wani ƙwallon su ɗaya ne ko biyu a ita cin su kawai sai an gaji. Amma kaga ba su yi rashin kunya ba. Kuma ka san wasan ko bayan ƙwallo na farko da Robert Lewandowski zira, kai babana ka manta Lewandowski ataka ne. Babana Lewandowski lamba 9 ne na bugawa a jarida, ka manta da duk wani zance da wani zai gama. Kaga ƙwallon da shakwa kan bala'in nan. Iyawa ne zunzurutun ta kawai ta magana wurin. Har wani sai da tambaya nake kai ya bincika mana Lewandowski nawa shekarar sa nawa ne na gaskiya kam. Yace ai 38 ya nace a ƙarya ne haba da Allah. Ai yaran ma guda nawa ne za su yi ci maka irin wannan ƙwallon yanzu. Kai ababala yana fitar da ƙwallon kawai ya yafa masa ita da kafar hagun ya ce gola ka tare idan ka iya. Ai ba su iya ba saboda iyawa ne kawai take magana a wannan wurin. Tun daga nan ka sani an riga an sanya wuta akan matakin wannan biki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta shiga a cikin wannan wasa. Daga ƙwallon da Lewandowski ya sha kenan. Ka san kawai an riga an kunno wutan bikin, magana riga da ya kare. Duk da daga nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ta yi ƙoƙari 100% na ganin cewa ta rage wato yawan ƙwallaye da Barcelona ta zira a wannan kara, la'akari da cewa sun ɗan taka tare da Barcelona a wani mataki bayan wannan ƙwallo da Lewandowski ya zira a wannan kara. Yace to ya za ku yi? Iyakacin abin da za ku iya dama shine a wani mataki ku ƙoƙari a taka tare da ku, ku ƙoƙari na ganin cewa kun samu wani abu daga cikin wannan wasa. Amma ƙungiyar da ya zama da cewa ta yi kewar gida kwanaki 909, kwanaki 909, haba malam, ai kai ma ka san biki za a yi na musamman idan ya zama na kyau ta dawo kuma tabbas ta samu nasarar doki abokan kara cikin kwanciyar hankali. Babana wannan karawa wasa ne wanda ya kasance dare ne da Barcelona ta yi maraba wa ababe daban-daban suka dawo matakin da take buƙata a daidai wannan lokaci. Ta yi maraba a filin wasanta ƙwarai ku da gaske, ita da kanta sabon filin wasan ne ta wasan ta ne ta karɓa kuncin kanta. Daga nan sun karɓi bakuncin dawowar ɗan wasa Rafinha, ɗan wasan gaba da wannan ƙungiyar Rufa'i. Rufa'i ya dawo, Rufa'i ya dawo, yana shiga muga bayan kowa sai tafi kawai ke dan bala'in nan. Yace ga senior man ya dawo kenan. Senior ya dawo. Ga mai tsaron raga Juan Garcia. Alhaji Allah Juan Garcia nan kaga aka cin waye Szczesny wasa tare buga bayan raunin Juan Garcia duk sai da aka zira masa ƙwallo. Juan Garcia yana dawowa wasansa na farko ba a zira Barcelona ƙwallo ba a raga a wannan kara da suke a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To ya za a yi? Babu yadda suka iya sai dai haƙuri kawai. Wallahi talla mai tsaron raga mai daga kenan. Babana daga inda ya zama da cewar wannan wasan ta shiga mintunan da aka kusa tafiya hutun rabin lokaci. Daga nan kuma ya malici to shikenan. Bari mu yi da wasan nawa tunda dama ni ne lamba 10. Da ya yi ta bayanin cewa tabbas ya daɗe yana kewar Barcelona ta koma wannan filin wasa, yana so ya murzale da a gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a wannan filin wasa. Babana wannan shine ainihin magana a cikin filin wasa. Wallahi na ga maka ka duba ƙwallon da ya sara wa Fermin Lopez ya sha. Wannan kamar ne sunansa ba Fermin Badala da Ferran Torres. Ƙwallon da ya saro wa Ferran Torres ya zira ta a raga. Haba mala, haba mala. Iyawa ne ba wani abu ba ne. Wannan shine ainihin Yamal din da muka saba gani tun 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 tuni kakan wasan da ta gabata duk hauragiyar da aka yi a kansa. Yamal din da ya je takarar neman lashe kyautar Ballon d'Or a wato kwanakin baya bayanan da suka gabata. Ya fara samun kansa yanzu. Wallahi tallahi na ga maka. Bai dai zura ƙwallo a wannan wasan ba, amma iyawa kan ta fito karar a fili la'akari da tallafin zura ƙwallo guda biyu wanda ya nuna iyawarsa karar a fili da ya bayar wa ɗan wasa Ferran Torres ya zura waɗannan ƙwallon raga. Ƙwallo na biyun ka duba ba sai da ya yanki mutum uku ya shiga cikin su ya fita, ya walanke luwa, ya wanke wanke, ya ɗauki nan ya ɗauki can, aka ɗauki ba daɗi duk sai da ya fita. Na ga maka yana fita kyau Ferran Torres ka cinye su kai kuma kamar asarar damar nan ni da kai billahi lazi. Kaga yadda zar ƙwallon ta laska ta murnar zar ƙwallon saboda Yamal yanda shi kai kashi 97 cikin 100 na zura ƙwallon nan Yamal ya riga da ya gama ta. Wannan yankekken da ya cire mutane a can baya ya ba da ƙwallon wa ɗan wasa ya riga gama masa komai, dama zare ne kawai abin da ya rige kuma ya zura wannan ƙwallon raga. Billahi lazi na ga maka babana Lamine Yamal tabbas shine mutumin da ya zama da cewa ya ɗauki menene ma wani irin misali zan bayar ne ma zan ci icing on the cake inda turawa suke faɗa. Ka san idan an kawo cake akwai wani abu mai ɗan sanyi mai zaƙi da ake zubawa a kansa. To Yamal ne ya zama da cewa ya ɗauki wannan abu mai sanyin ya zuba akan wato cake ɗin da Barcelona ta yi biki da shi a cikin wannan kara. Iyawa ne ba wani abu ba. Yawa kuma kamar yadda maka irin waɗannan wasannin ba wani abu suke buƙata ba. Mai horaswa ma zai iya kwanciyar sa ya baccin sa kawai idan ya zo ya ce Yamal je ka buga lamba 11, Ferran Torres buga min ita a 7, shikenan fa. Magana riga da kace Lewandowski buga min a 9. Za su yi aiki tukuru domin ganin cewa sun samu nasara a cikin wannan kara ko shakka babu. Lewandowski yanzu haka yana da ƙwallaye 900 ko in ce a wasanni 999 da ya murza ya ba da gudumawar ƙwallo 899 a tarihinsa na murza leda. Yana buƙatar gudumawar ƙwallo ɗaya ne kacal domin ganin cewa ya shiga matakin ba da gudumawar ƙwallo 900 a tarihinsa na murza leda. Shi sai maka Lewandowski a taka ne.
Wallahi na ga maka, shi da kansa mai horaswa Hansi Flick ya bayyana cewa tabbas dan wasa Robert Lewandowski dan wasa ne mai nagarta kuma gwarzon dan wasa ne, kuma shine abin da kowa ke gani a halin yanzu a duniyar ƙwallon gaba. Rafinha, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wato Hansi Flick, ya tabbatar da cewa Rafinha shi ma ya dawo kenan, ana fatan kuma cewa zai ci gaba da murzali da wannan ƙungiya akai-akai. Ba wani lissafin sa ya kyau ba, ina ga ma gaskiya lissafin sa ya kyau. Ba za mu manta da ɓangaren tsaron baya ba, sun yi ƙoƙarin su, eh ƙwarai ku da gaske, musamman Gerard Martin ya burge ni wannan gurbin da ya buga na ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Duk da mai horaswa Hansi Flick ya ce sun kwana biyu suna yi mar atisaye buga wannan gurbi, shi ma kansa dan wasan da kansa ya faɗa ke tabbas an kwana biyu ana yi mar wannan atisaye. Amma fa wasa ɗaya karawa da Athletic Club, wasa wanda ya kasance na biki ne, ba zai samu yanke hukunci kan abin da Barcelona za ta yi a wannan kakan wasan da wannan dan wasan ba, ku shakka babu sai mun ga sauran wasannin yadda za su kasance. Wallahi na ga maka, Joan Garcia na ga akwai wani ƙwallo da ya tura ni kai Barcelona fa sararin tsaye babu abin da zai shiga zarin su kenan. Wallahi lissafin ya mugun kyau ƙungiyar ƙwallo, ba wani abu iyawa ne, sai kana da ƴan ƙwallo masu nagarta ne za su baka irin wannan abin. Da su Lamine Yamal suke da su Robert Lewandowski suke, shi da kansa Flick da aka karkare wasan ya ce nagartan ƴan wasa kan akwai ta a cikin sassanin wannan ƙungiya kamar da mai horo sun yi bayyana. Flick ya ce komai ya tafi daidai yadda suka yi tsammani, komai ya yi kyau a matakin da suka tsara shi kamar da mai horo sun yi bayyana a daidai wannan lokaci. Mai horoson ya tabbatar da cewa wannan karawa da suka yi, wasan da suka fafata ba tare da an zira musu ƙwallo ba, ya kasance abu mai muhimmanci, kuma tabbas wannan zai ƙara musu ƙwarin gwiwa domin ganin cewa sun ci gaba da tunkarar wasanni irin waɗannan. Flick ya ce wai sun mamaye wasan, sun riƙe wasan. Nace to ka ci huɗu ka mamaye wasa dama. Ka mamaye wasa, kai ba Liverpool ba, a ka mamaye wasa mana. In kware ku da gaske lissafin ya yi mugu kyau wa ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a wannan wasa da suka murza, ko shakka babu. Komai dai sai Allah san barka, duk inda ka gifta a cikin sansanin Barcelona murna kawai za ka ga ana yi, ana ta biki sakamakon wannan nasara da suka samu. Alhaji Aliyu Salimu ta Gombe yi dariya wai wai 4-0, nake to shikenan. Eh ai yanzu kun samu kanku. Kware ku da gaske a sun samu kansu, huɗu da nema ba wasa ba ne fa. Akan Athletic Club wanda ana ganin abokan hamayya ne wanda za su taka birki, amma su ma za su yi kyau ba su da magoya ba musu adalci ba. Ato amma dai duk da haka yanzu ba zance ne na maganan adalci ko an riga an binne su kawai su yi haƙuri. Magana ya riga da ya ƙare. Magana ya riga da ya ƙare ko shakka babu. Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya tabbatar da cewa dawa wannan filin wasa da suka yi tabbas kamar sun koma ga makomarsu ne, kamar da wannan mai horaswa ya tabbata, shugaba ya tabbatar da cewa kun mutu kenan tunda kun koma makomar ku. A mutuwa ya zo kenan, billahi lazi na ga maka. A to shine dai shugaban ya tabbatar da cewa sun riga sun gina gurabe masu wahalar ginawa a cikin wannan filin wasa gabaki ɗaya. Yace duk sun gina waɗannan guraben, yanzu suna mataki ne na karkare ginin kawai, kuma zai tafi cikin sauƙi da kwanciyar hankali kuma cikin hanzari kamar yadda shugaban ya bayyana. Yace to wannan filin wasan kan yanzu mai rage, kana ga ciyawa mai kyau mallam ana murzali da ya mali yadda yake ta yanka mutanen nan, anya ba wani abu ku buzu ne muku a cikin filin na yaron ne ke ta da ke ya saba fa. Magana ta domin Allah ya saba dama. Aikinsa ne walanke luwa wanke wanke shiga da fitar nan duk ba wani sabon abu ba ne. Wallahi tallahi ya iya kuma ya san abinsa, harkarsa ce, eh harkarsa ce, amma yaron ya yi ball gaskiya. Ya ball kuma kaga tsakiyar filin ma duk da babu Frenkie de Jong babu Pedri, dan wasa irin Garcia ya shiga tsakiyar filin nan ina ga maka. Ya taka muhimmin rashi ba. Shi ba ruwansa ma lamba 2 ne lamba 3 ne ɓangaren tsaron baya ta tsakiya ne tsakiyar fili duk bugawa yake. Kowane mai horaswa yana buƙatar irin wannan dan ƙwallon ina ga maka. Wallahi tallahi, amma dai yanzu gashi Flick da yake da mallakin sa kuma yana amfani da shi ta hanyar da ya dace ko shakka babu. Ferran Torres a wannan kakan wasan shine dan wasan da yafi kowa zara ƙwallo Barcelona a dukkan gasar da take fafata kamar alƙalamin ƙididdiga suka tabbatar. Akwai wanda ya sani ya tsani Ferran Torres nan gaba kullun zage sai ke in ya zage shi sai in faɗa mara lambobin yaron sai ya tsaki kawai wai ai ba zai iya zama lamba 9 na tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba. Da to kana da Lewandowski me abin buga hankali? Lewandowski kuma kullum babu dare babu rana idan sa idan zare ka san ya san inda zaren take. Irin wannan ƙwallon da yake ci kai mu rabu da al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan matakin da gaskiya sun yi bala'i. Sun warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, sun nuna musu ruwa ba sa'an kwando ba ne. Alhajin Allah mu karɓi sako a shagon Alhajin Allah AB Investment kafin mu nausa sansanin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila mu ji wainar da aka toya a wannan gasa. Amma kana da labarin Alhaji na Allah AB Investment ya sabon zubi, na gaya maka an kasa sabbin kayayyaki daga sassa daban-daban a faɗin duniya wannan shagon. Kowane irin kaya kake buƙata, in dai wai sutura ne da zaka sanya a jikinka, ka kulle ƙofa kawai ka laluba Alhaji na Allah AB Investment, insha Allahu buƙatar ka za ta biya cikin kwanciyar hankali.
Ka gane ai, yanzu lissafin nasa ya sauya gabaki ɗaya, saboda an kawo wani shiri da ake da shi na musamman. In kana so ka sayi kaya ne ma wa iyalanka gabaki ɗaya, wataƙila kana da mata, kana da yara, duk zaka idan gana wannan shago jimilla za a baka waɗannan kayan cikin kwanciyar hankali. In kana son kayan ma zama da cewa a shirye ne a ɗinke, duk za a ɗinka ma domin ganin cewa an biya maka buƙatar ka cikin kwanciyar hankali. Sabon abin da Alhaji na Allah AB Investment ya zo maka da shi kenan a daidai wannan gabar. Kana buƙatar lace ne na matarka, ko atamfa kake so, ko kana buƙatar wani material ne, ko abaya, ko wasu manya-manyan yadudduka kake buƙata na mata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. In Allah da zaka samu dukkan abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. In kai namiji ne ma baka da aure, kana iya dangana, akwai gezina za a baka irin wanda kake buƙata, zaka kashe kala ka baza capacity cikin kwanciyar hankali. Akwai melles ƙwarai da gaske, akwai kuma yadudduka kowane iri kake buƙata. Ba ma Najeriya kawai ba, a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai biya maka buƙata in dai wai zance ne na maganar sutura. Ka lalibe shi kawai akan lambar wayarsa na WhatsApp cikin kwanciyar hankali, 09070760182 ko kuma 09035418151, ko ka lalibe shi akan lambar waya 09121226524 domin ganin cewar an biya maka buƙata cikin kwanciyar hankali in dai wai zance ne na maganar abin da ya shafi sutura insha Allah. To mu bar shagon Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokaci, dan ina gaba gaskiya sai mun nemi Alhaji na Allah mun sai sutura wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da 'yan wasan ƙungiyar ma gabaki ɗaya. Ya kamata mu san yadda za a yi saboda suna buƙatar tallafi a halin yanzu daga kowane ɓangare fa. Wallahi na ga maka, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool dai yanzu su ne takahaye a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wallahi tallahi na ga maka, ina ganin bari lafiya ina ga mu kar in kuskura in ka bayani akan Liverpool ko mai horaswa Arne Slot in dai ba magana ce ta sallamar sa ba. Nace masa aiki na kawai zan yi, ni ba ruwa na. Yawwa, wani zance da ya shafi maganar Liverpool ba damuwa na ba ne, ni dai zan zo in baje bayani ne kawai. Yawwa, shi ne kawai. Na har da sarauniyar Real Madrid tana kiran ku tana bayani, wallahi saboda tana tausaya muku, tsohuwar ƙungiyar ta tana tausaya muku, tana ta kawo bayanai, tana cewa lissafi ya kwaɓe nan, lissafi ya kwaɓe a can. Nake ke dai ki jira Madrid ki kawai gobe. Yawwa, kawai ki jira Madrid, duk abin da suka yi shikenan. In sun ce gashi to, in ba su ce gashi ba kuma to sai a haɗa miki tare da Liverpool ɗin gabaki ɗaya. Ka san me, kowa yanzu cin zarafin Liverpool yake a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda ƙungiyar da take kasan teburi mataki na 10, ana maganar 16, 17, 18, 19 zuwa 20, su ne suke warware aiki wa Liverpool irin haka. Alhajin Allah, 3-0 fa aka musu, 1 2 wahid suna salasa aka musu, salasa da sifili, babu ƙwallo a raga. Ina ga maka, musiba kawai, iya musiba yanzu ta yi yawa a cikin ƙungiyar, suna matakin ibtila'i ne a halin yanzu gaskiya. Shine kawai abin da zan ga maka idan kana ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan shafin, abin tausayi ne kai. A gaskiya Jamil bi Adam na ganin sai na kira na kai na zafi da ta jan mota. Wallahi na ga maka, yanzu Liverpool komai ma ba su da shi. Imanin da yake cikin tawagar ƙungiyar, banda irin su Ike Tike da suka yi imani da Allah, ba wani wanda suke da imani akan wani abu. Wallahi ko wanda ka san duk wani imani da ba idan ba da Allah ba ne ƙarya ce. To yanzu imanin su gabaki ɗaya ya tafi, babu shi da ga maka. Babu wani imani da suke da shi, babu haɗaka a filin wasa, babu wani yaƙi a cikin zuciyarsu na ganin sun yi wani abin kirki, ko da su yi ƙoƙarin sauya matakin da suka tsinci kansu ma yanzu haka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na ga maka. Wallahi tallahi, 'yan wasan da suka saba taka rawar ma yanzu sun ɓace, kamar sun yi tafiya ne ko mai oho. Salah babu labarinsa, Virgil van Dijk shuru ne ɓangaren tsaron bayansa, shine shugaba. Alexis McAllister, Dominic Szoboszlai, Ryan Gravenberch a tsakiyar fili, Allah kaɗai ya san ma me suke yi sai su. Su ma fa ba san me suke ban na ga maka. Billahi azum. Kuma ga sabbin 'yan wasan da aka ci fado, 'yan kuɗi har mutum biyu, kuɗin kamar dai da zuba su aka yi a cikin ruwa ma suka tafi da hafi, ko kuma kuɗin su faɗi a san cewa asarar su aka yi. Wallahi da ga maka, kuɗin su faɗi kawai a san cewa asarar kuɗin aka yi gaba ki ɗaya. Ka san me, yanzu ne ake ainihin maraba wa mai horaswa Arne Slot zuwa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Idan baka manta ba, daga kakan da ta gabata zuwa wani lokaci kafin a fara wannan kakan wasa, na zauna a nan na yi ta bayani na ce kakan wasa na biyu shine kakan da za mu tantance na cewa shin Arne Slot ya shirya wa gasar ajin Premier ko bai shirya ba, saboda a nan ne zai ƙoƙari na ganin cewa ya ka dukkan wani salo da dabaran wasansa cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Dan kakan da ta gabata, ko mun ki ko mun so, dabara ya zo abin da suke ƙarƙashin jagorancin mai horo Jurgen Klopp shine abin da suke ƙarƙashin jagorancin sa kakan da ta gabata, sai dai shi ya zo da wani ɓangare ne na wani salo nasa da ya kara akan wannan al'amari na maganar riƙe wasanni.
Ya zama da cewa sun mamaye wasa, sun mallaki ƙwallo, shine abin da mai horoson ya kawo, sabanin wanda Jurgen Klopp yake a cikin sassanin wannan ƙungiya a kakan wasan da nasa na ƙarshe da sauran shekarun da ya shafe a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yanzu gashi kasuwa ta zo, sai ɗan wasa Trent Alexander-Arnold yanke hukuncin barin ƙungiyar gabaki ɗaya. Sai shi kuma yake to shikenan, bari ya sayi ɗan wasan da zai mai gurbin Trent Alexander-Arnold wajen haɗa waɗannan damammakin da Trent yake haɗawa daga ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Florian Wirtz da ya buga wannan wasan ma sai dai a ci Liverpool 6. In gama gaskiya, tunda baya da ma a masa uku a maganar gaskiya, saboda shi baya taimakon kowa a komai fa, baya taimaka masa tare gida, baya taimaka wa salin su ganin cewar sun zara, babu abin da yake tsinana musu. Iyakaci sai dai kawai zuwa an sa rijista kullum, albashinsa kuma ya shiga asusunsa a ƙarshen kowane shi kenan, magana ya riga da ya ƙare. Liverpool gwagwarmaya take gabas da yamma, kudu da arewa na ɓangaren filin wasa a duk lokacin da suke fafata wasanni. Ka duba har kun ba da dama yanzu Gambo Umar suna kira na suna dariya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba kanta ko na minti guda na ga maka. Ɓangaren tsaron bayan su nan ba matsalar su kullum tafiya ake tana ƙaruwa. Babu mutane waɗanda suke kare. Ka san me? Da na kalli wani bayani na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yadda suke buga wasa, nace Allah sarki Alexander Isak. Na kalli Newcastle United da suke buga wasa karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, nace wallahi ga inda Roman demokradiyyar Isak kake ya bar shi ya tafi inda babu Roman demokradiyya na. In gama gaskiya, saboda ainihin salon ka san me sun mai horoswa Eddie Howe na Newcastle United ya fahimci wane ne Alexander Isak gabaki ɗaya. Ya fito da hanya da salo da zai ba ɗan wasan dama ya zura ƙwallaye har sai ya gaji a cikin sassanin wannan ƙungiya. To sai tunanin shi ne yake wannan bala'in, ba mai horoswa ba ne yake wannan bala'in. Sai yau da kansa ya ɗauka shi kaɗai ne kawai, bai san kuma dukkan abin haɗaka ba ne, shi yasa ake kiran ƙwallon ma ƙwallo ce ta ƙungiya. Wallahi sai yau da kansa yanzu gashi ya je ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, billahi azim babu wani abu da yake ganewa. Ƙwallon kawai ake buga, shi ma bai san me ake ba. Da na kalli wani me ake cewa graph a turance, ban san me zan ce da Hausa yanayin da abin yake ba. Wasu lissafi ne na kalmar ƙididdiga inda Liverpool suke tafiyar da ƙwallo, wallahi ƙwallon a tsakanin su tsakiyar fili ne kawai, Gravenberch ko Diga ko Salah shi kaɗai isa, babu mutum ɗaya da ya bashi ƙwallo a cikin togar Liverpool a wannan wasan. Karawansu da Nottingham Forest ba, billahi lazi na ga maka. Ɗau shi ne ɗan wasa na farko a tarihin Liverpool da ya buga wasanninsa guda huɗu na farko a jere duka da ya fara a gasar ajin Premier duka aka doke ƙungiyar Liverpool ɗin kuma. Wai a wasa shida da suka gabata ko bakwai ne, a wasa bakwai da suka gabata a shida an doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Da ce to Allah ya ji kan musulmi, shine kaɗai abin da za mu ce a daidai wannan lokaci. Yake tiki in sun kashe ka to Allah ya ji kanka, shine abin da za mu ce kawai a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ka san me, duk da kuɗin da suke an ɗora alamomin tambaya dangane da ƙwallo da ɗan wasa Murillo, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ko in cika jino Liverpool, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ya zira a wannan karawa. Saboda kusan irin abin da ya faru kenan karawar Manchester City da menene sunanta Liverpool makon ƙarshe kafin hutun wasannin ƙasashe, irin abin da ya saka amma gasar ajin kasan su alƙalin wasan gasar ajin Premier yana iya bacci tashi ce yau zai ba da ƙwallon nan, gobe bacci tashi ce ba zai bayar ba, wallahi ka ba da ƙwallon ko shikenan ka wuce wajen. An cuce su. Ga kuma ƙwallon da Igor Jesus ɗin nan ma ya zira, ƙwallon da Igor Jesus ya zira babu inda ya taɓa wannan ƙwallon da hannunsa aka kashe ta. Ƙwallon da ya kamata a ce an bari an kashe, ƙwallon da ya kamata a ce an kashe an bari. Gasar ajin Premier barka da zuwa, shine kawai abin da za mu ga amma a halin yanzu. Amma babana Liverpool suna cikin ibtila'i. Kaga bayanin Arne Slot ɗin nan na cewar gasar da in an buga ake cin su, kai dogon ƙwallo ka tare gidanka, ka amfani da bugun kusurwa da bugun tazara ka rarra fili, shine abin da ya fito wannan wasan. Wallahi Liverpool ba su iya komai ba la'akari da irin waɗannan ababen da muka gani a cikin wannan karawa. Ka san me Arne Slot ta ce? Slot cewa yi shi wannan rashin nasara a kansa ke yawa, shine mutumin da ya kwafsa, kuma tabbas yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana cikin ibtila'i kamar da mai horo ya bayyana. Amma shi ya bayyana cewa ya gamsu shine mutumin da ya dace ya ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, kuma zai dawo da makomarsa kan matakin da ya dace kamar da mai horo ya bayyana a kwanaki masu zuwa. Ya buƙaci 'yan wasansa da su mai da hankali kuma su samu ƙwarin gwiwa duk da rashin nasarar da suke a wasanni tare da gwagwarmayar da suke fuskanta kamar da mai horo ya bayyana. Shi to wannan wani mai da hankali za yi, wani ƙwarin gwiwa za a samu a wasan da an wanke ku, an muku nawa da nema, 3-0 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ba. Forest ba suka shi yasa nace maka yanzu cin zarafin su ake. Duk wanda ya kama kawai zai musu yamutsin dan umma. Wallahi zai yamutsa su ne kawai, yamutsa su ake kullum, ana ɗaukar maki a kansu, ana binne su a cikin wasanni. Aka Allah sarki Liverpool, Allah sarki ka Allah sarki aboki na Abba, ku tausaya mutumi na Jamil B Adam Deba Fulatani ne dan uwana, billahi lazi ya kamata su san ko ba haka ba. Alƙasim ya kira ni ya ta jawabi, ni ban ce komai ba.
Yawwa, dan ka san an ci mutane sai ka shu ka saurari mai jawabi yi. In an gama shi kenan, kamar yadda ni ma da aka warware Super Eagles ta Najeriya aiki na san inda na je ne surutu. Yawwa, sai ka ƙyale mutum yayi bayanin sa. Kowa ka tausaya masa. Buhari lafiya ya ce a kori Arne Slot. In kana da damar da zaka iya rubuta takarda, rubuta ka ce an kori Arne magana ma za ka amma kore shi, ka kwantar da hankalinka. Wallahi na ga maka. Allah ya sauke lamarin Liverpool na ga maka. Billahi kuma ni a wannan wasan ko ba zan iya tuna wani abin kirki ma da suka yi ba. Yawwa, Arne Slot dai yanzu kawai sai dai a ce Liverpool kullu fi musiba. Kawai wallahi suna cikin masifa. Wallahi ibtila'i ya faɗa cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Eh, in sun mutu Allah ya ji kansu, in kuma sun rayu to magana ya tun da kaji Arne Slot ya ce ya san hanyar da zai bi. Dan haka mu ba shi dama ya bi wannan hanya domin ganin cewa ya dada makomarsa kan matakin da ya dace a birnin Merseyside ta ƙasar Ingila. City ma fa an doke su. Bari mu je sansanin City su ma mu warware musu aiki kawai. Ka san me, Man City sun yi asarar damar su na ganin cewa sun ɗinke tazara tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Wala sun yi wannan dama ce mai kyau a gare su na ganin sun ɗinke tazara domin ganin cewa sun sanya matsin lamba kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan da tazarar zai kasance maki ɗaya ne tak. Gashi kuma Arsenal za ta kara ne da Tottenham wasan hamayya na birnin da karawan da za su yi a wato ranar Lahadin nan. Ka san bayani shine ko a koda yaushe ne idan ya zama da cewar ƙungiya ta buga wasa kafin ka buga, to ɗayan biyu ne, ko wasan ya baka ƙwarin gwiwa ko wasan ya sanya ka a matakin matsin lamba. Wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta City ta da Newcastle United wasa ne wanda komai kuma zo ya ba da ƙwarin gwiwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na cewar mu ci gaba da tsere musu. Ba wani yaro da ya isa ya zo ce mana ba haka ba a wannan gasa. Kaga wannan karansu da Newcastle United din wallahi ya burge ni, wasan ya ƙayatar 100%. Kwarai ku da gaske wasan ya saboda an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini a cikin wannan wasa ko shakka babu. Bayani na gaskiya shine matsalar da City take fuskanta a halin yanzu shine daga zarar ka dakatar da kai kayan aiki wa dan wasa Erling Haaland, shikenan ka riga ka rufe su gaba ki ɗaya. Kana dakatar da kai kayan aiki wa Erling Haaland, magana ya riga da ya kare. Wallahi na ga maka sun ka riga ka gama su. Kuma dai ko mun ki ko mun so, ka san kullum ina bayanin cewa in ƙungiya tana gwagwarmaya hutu take so. Idan tana kan gane ta kuma ba ta so a tafi wannan hutun. Ka dai gani yanzu a wannan kara kafin hutun nan ba za ka iya kallon togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ka ce wannan ƙungiya ita ce ta samu nasarar warware aiki wa Liverpool ba. Duk da Liverpool yanzu gidan biki ne gaskiya. Kowa yana iya warware musu aiki, amma duk da haka ya kamata ce tawagar City sun taka wata rawa akalla wadda take da alaka da irin rawar da suka taka a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Amma na gaya maka tun daga mintin farko na wannan wasan musamman ɓangaren tsaron baya sai a hankali. Babana da ya kamata Nico Woltemade da kafin a ji ko ina ya zira ƙwallaye biyu ne ba. Ya samu manyan damammaki guda biyu ba. Wallahi Harvey Barnes ba ya samu guda ɗaya wanda kan wannan ɗan juya kafan zai kawai ɗan tafa ta azare. Kai da na ga ɓangarorin guda biyu ma a wannan wasan manyan damammaki guda 10 suka haɗa tsakaninsu da ya kamata ce su zira ƙwallo daga cikinsu, kuma a ƙarshe ƙwallo huɗu kacal aka zira. Abin ya matuƙar bani mamaki ma na ga maka. Gashi kuma malamin tuna 45 na farkon nan wasu damammaki da City suka samu su ma. Erling Haaland ya samu wata dama da Nick Pope mace shi ya taho masa da gudu gudu, wallahi dabara da ba don haka ba da sai dai tsinto ƙwallon nan azali. Shi ma Phil Foden wani ƙwallo da ya saba ci ya gara wannan ƙwallon a waje maimakon ya gara wannan ƙwallon a zare. To shine matsalar da City ta samu kenan a cikin wannan kara. Kuma kafa ne na faɗa, ka san su City in dai har Erling Haaland baya shan ball, to babu wanda zai iya ci maka ƙwallo a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kuma shine matsalar da kullum muke sanya alamar tambaya akai na cewa akwai ranakun da za su zo lissafi zai kwaɓe in har babu mataimaki, to tabbas babu wanda zai taimaka Pep Guardiola a cikin sassanin wannan ƙungiya daidai wannan lokaci. Ga misali nan ka gani da idonka, na ga a wasu sai korafi ke za mu zo kan matakin korafin karkada mu, amma da ya kamata ce City sun yi amfani da waɗannan damammaki da kyau da suka samu tun a mintunan farko farko na wannan karar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. 45 na farkon nan damammaki ne kawai aka taɓa su, sai da aka dawo ne wasan sai ta kama wuta ɗan bala'i da wasan kawai sai ta cuta. Ina ga maka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ɗan wasan ta Harvey Barnes sai taɓa zare, bayan nan Ruben da ya zame da martani ɗan bal ana dawowa kawai dan wasa Harvey Barnes sai ƙara zira ƙwallo. Daga nan ne kuma wasan ya sauya gabaki ɗaya, wasan ya warware gabaki ɗaya, lissafi ya kwaɓe. Amma ka san me, duk da mai horaswa Pep Guardiola ya jinjina tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ko shakka babu, duk da a bayaninsa ya ce yanzu ne kakan wasa ta fara, saboda yanzu ne lokacin da babu wani tafiya da za a yi a dakata, ba wani hutu da za a sake tafiya na wasannin ƙasashe, yanzu za a buga ƙwallo ne a kai tsaye na watanni 4 masu zuwa. Yace to yanzu ne kakan wasa ta kama. Shi yasa nace muku wani lokaci hutu ba daɗi ke da shi ba. Dan yanzu City ta koma matakin kamar da ta yi a karawansu da Brighton Tottenham.
Sun sake komawa fagen lissafi, sun sake lissafowa tare da farfadowa. Tunda kafin hutun wasannin ƙasashen nan sun riga sun gano lissafin su gabaki ɗaya. Don haka yanzu dole gyara ta kama su, babu yadda suka iya, dole ne su jajirce domin ganin cewa sun samu sun farfaɗo da komar su, sun ci gaba da samun nasarori a wasanni. In ka ga yanzu wasannin su guda bakwai na gaba, ba su da wata babbar ƙungiya a cikin jerin kungiyoyi da manya na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Don haka dama ne mai kyau a gare su na ganin cewa sun gyara lissafin su. Ƙwallo na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta zira har yanzu muhawara ake tafka akai. Ni dai a hotunan da na kalla, yawa shi yasa kullum zan ga maka ni abin da na gani zan ga maka. A hotunan da na kalla, a bayanan da na bibiya, a ababen da na karanta, ƙwallon nan satar gida ce. Dan wasa menene Sandro Tonali ne ko Bruno Guimaraes yana satar gida. Dan hotunan ma idan ka kalle su lissafin bai ma yi abin da ake buƙata ba ko na minti guda. In ka kalli hoton, ainihin hoton bai gwada cewa dan wasa Ruben Dias ya yi tsalle ba. Amma a hoton da suka fito da shi na wannan na'ura nasa na semi automated, Ruben Dias kamar ya tsalle a wannan wurin. Babu wannan ƙwallon satar gida ce da an bincika da kyau ya kamata a gane cewa satar gida ce kuma a karɓa wa City haƙƙinta a cikin wannan kara, ya zama da cewa ba a ba da wato wannan ƙwallo a matsayin ƙwallo ta ba. Dan sai da aka yi minti 5 ana duba wannan ƙwallon, minti me sai an yi minti 5 ana duba. Abin da satar gida an satar gida ne an sani, minti 5 aka yi. Minti 5 aka ana bincika wannan al'amarin gabaki ɗaya. Ka san an ce Pep da aka tashi a wasan ya bi alƙalan wasan har ɗakin su na canja kaya. Ya bi sai ji aka yi ta artabu, shi na ruwansa, aka duk rikicin da za a yi kawai. Kuma maganar gaskiya shine ko akwai wata bugun da ka sai mai tsaron gida da ɗan wasan Newcastle United zai ƙwallo da bugun da ka sai mai tsaron gida ne wannan tsakani da Allah. Yawa shi yasa lokacin da nake kallon Awais yana hayaniyar sa ni ban ce bar kuma ba dama tun da ɓangaren adawa ne dariya kawai na masa, amma yana da gaskiya wannan wurin. Gaskiya waɗannan abubuwa da suka faru a wannan kara ba a yi wa City adalci ba, amma kuma ƙwallon kenan, gasar ajin Premier kenan, haka dai za a ci gaba da tafiya. Yau in ta maka kyau gobe za ta yi wani, jibi in bata maka ba gata za ta yi ma kyau, ka kwantar da hankalinka. Pep Guardiola ya bayyana cewa ko kaɗan bai ji takaicin rawar da ƙungiyarsa ta taka ba a wannan kara da suke a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Pep Guardiola yanzu dai ana iya cewar ƙungiyarsa ta barar da wato maki a wasanni 5 a cikin 12 a wannan kakan wasan. Matsala ce. In har kana son lashe gasar ajin Premier bai kamata ka dinga barar da maki da yawa tun kafin aji ko ina ba. A je a wasanni 12 ka barar da maki a 5, kusan rabi ba kenan. To yanzu dai Pep ana iya cewa shi kenan lissafin sa ya riga da ya ɓalɓalce shi ma a wannan kara da suke da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ko shakka babu. Alhajin Allah, mu rabu da al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, duk da ɗan wasan ta na gaba Erling Haaland ya jika mutane da yawa aiki ƙwarai da gaske, musamman mutanen mu 'yan fantasy. 'Yan fantasy ba haka Haaland bai kasa sakamako ba sai a hankali. Haaland bai kasa sakamako ba ko na mutum da amma ira ma rayuwar kenan bai sai ci kullum ba. Yau bai sai ci kullum ba, abin sai a hankali. Yanzu dai kai dai mu dangana sansanin Chelsea kafin mu dubi jerin wasanni da ake shirin murza a ranar Lahadin nan, gasar ajin Premier da ma gasar cin kofin La Liga. Dan Allah ni kan ina Abubakar Umar yan kanki ne. Abubakar Umar yan kanki a wata ba. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba. Ya bace gaskiya. Sai sun buga babban wasa ne shi sai ka gan shi ya fito kawai. Ba za ma ka san ta ina ya fito ba kawai sai dai ka gan shi shikenan, duk inda suka koma buga ƙananan wasanni irin waɗannan sai ka neme shi ka rasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Alhajin Allah, ta taka rawan da ya dace a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley. Ka san me? Wannan wasan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kawai ta iya ƙoƙarin ta ne na ganin ta samu sakamako a wannan kara kamar yadda waɗannan bayanai suka nuna a cikin wannan wasan. Ka san me? Da ina kallon wannan wasan ko abu ɗaya ne dinga zuwa min zuciya na ko da aka tashi a karawa. Duk lokacin da na tunkari wani bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea abin da yake fara zuwa min kenan. Irin wannan wasan da suka buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley yana iya faruwa. Amma wani irin martani ka bayar shine abu mafi muhimmanci a cikin irin wannan kara. Martanin da Chelsea ta bayar martani ne jerin ƙungiyoyi waɗanda suke takarar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan irin waɗannan wasannin da ya zama da cewa ana buga su kai tsaye bayan hutun wasannin ƙasashe, kana tsammanin irin waɗannan gwagwarmayan a cikinsa. Ba za ka taɓa tsammanin ƙungiyar ka kai tsaye za ta ci gaba da buga wasa kamar da take buga lokacin da ya zama da cewa ana fafata wasanni kafin wannan hutu da aka tafa. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma kuma martanin da ka bayar, rawar da ka taka, yadda ka tafiyar da abubuwa wajen samun sakamako shine abu mafi muhimmanci a gare ka a cikin irin wannan kara. Chelsea kuma ta taka ƙwararriyar rawa a cikin wannan wasa domin ganin cewa ta samu sakamako a cikin sa. Kuma ka san me? Chelsea yanzu haka ba a wasannin su 10 da suka gabata a dukkan wasanni sun yi nasara a 8 daga cikin su. Babana, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley dai a wannan kara ma duk da ita ma babu abu, ka san me? Burnley ba su da wani abu da suka gwada domin ganin cewa ma sun ba da matsala ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Wasan kan aikiyar kai tsaye ɓangare ɗaya ne. Chelsea ne kawai ta warware musu aiki shikenan aka wuce wajen magana ta gaskiya.
Za mu samu ƙarin bayani dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a 'yan kwanaki masu zuwan nan 'yan takaitattu. Dan ba za mu yi amfani da kara da balli ko minti guda mu ce Chelsea ta shiga takarar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba tukuna. Dan ka sani tsakiyar mako suna da Barcelona, wato bayan nan kuma ƙarshen mako suna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. A nan ne za mu samu ƙarin bayani cikakke dangane da wannan tawaga. In kaga wannan wasan masu ɗan wasa Moises Caicedo ba su buga ba, dan ɗan wasa Andrey Santos ya taka rawa a wannan gurbin. Mai horaswa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea Enzo Maresca ya hutar da Moises Caicedo dan ya sani mako mai muhimmanci za a shiga. Lissafi ne mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta samu nasarori a cikin waɗannan jerin wasanni. Shi yasa duk ya wannan lissafin ya wutar da shagon ya ajiye su domin ganin cewa sun jira masa ko ta kwana kawai. Wasa ba zai kankama ba, lissafi ba zai kankama ba sai wasanni da ƙungiyoyi irin su Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan ka sani dan wasa Reece James a hutun rabin lokaci aka cire shi, ke dama a lissafe ta zo a haka suka zo da ita a lissafe, a rubuce akan takarda, a rubuce a tsare-tsaren su, a kuma cikin kawunan su. 45 ta ishi Reece James, 45 din kuma kacal ya buga a cikin wannan kara ko shakka babu. Yawa, amma fa idan suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Arsenal a kwanaki masu zuwa kuma babu ɗan wasa Cole Palmer, wannan kai tsaye zai ba mu wani bayani ne na musamman dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da irin shirye-shiryen da suke da shi a wannan kakan wasa. Lokaci ne zai tabbatar da dukkan abin da muke tsammani daga wannan tawaga ko shakka babu. Amma dai ɗan ta babana Pedro Neto ya iya ball. Pedro Neto na da ni yana kallon sa yana zara ƙwallon da daɗi nake ji. Saboda a Portugal dole kawai za mu tafi da shi gasar cin kofin duniya ne. Muna da wani uzuri ne ma, ko muna da wata hanya, ko muna da wata mafita, ko muna da wani abu da za mu yi domin ganin cewa mun aji tafiya za mu yi da shi da irin wannan ƙwallayen da yake sha. Wallahi na ga maka daidai a farko na ce taka haye ne, amma Chelsea ta yi gwagwarmaya a cikin wannan kara. A ƙarshe kuma sun taka sun hayin ko shakka babu. Enzo Fernandez yana shan wannan bolin ne cewa to yanzu kan magana ya riga da ya kare, maki 3 a cikin asusu kawai. Yau kuma kaga sun koma da bi a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Abin da ake tsammani kenan daga ƙungiya ƙwarai da gaske wacce wai zaman cewa tana so ta taka tare da jerin manya-manyan ƙungiyoyi a gasa musamman irin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma ƙungiyoyin da suke taka irin wannan rawa a wasannin da abubuwa suka kakare su ne suke yaƙin neman lashe kofi. Yanzu zaka je in Chelsea fara hayaniya, ai mu ne muke da mallakin gasar cin kofin Club World Cup, zakarun duniya ne har yanzu ba daga nan take ba. Kai ka sani gasar ajin Premier matsalar Chelsea ya kasance taka rawa a wasanni akai-akai, ba ƙaramin kofi ba ne wannan, gudun ya da kanin wani ne. Amma za mu samu ƙarin bayani, kada ka damu, bari a shiga wannan mako mu ga yacce za ku yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kafin kuma mu ga yacce abubuwa za su kasance ƙwarai da gaske dangane da karanku da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. To muna magana dangane da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mu dubi babban wasa muna ƙarshen wannan makon kawai, karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, tun da muna birnin London sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kafin mu karkare bayanai a sansanin Real Madrid karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wasan hamayya na birnin London ƙarfe 5:30 karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san idan akwai wasan da ya zama na cewa shine wanda ake buga domin ganin cewa a ƙarshe an ba da kofi wa duk ƙungiyar da ta zama da cewa ta lashe wannan wasa, idan aka zo ga maganar yaƙin neman lashe kofin wannan ƙwallo na set piece da bugun kusurwa, bugun tazara ga baki ɗaya a gasar ajin Premier, to wannan wasan shine. Wala jerin ƙungiyoyi guda biyu ne wanda wannan kakan wasan sun fi kowa taka rawa a wannan ɓangare, za su gwabza da junansu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wallahi na ga maka, da na kalli bayanai daga duk bayanan sun karkare ne akan matakin wannan bugun kusurwa da bugun tazaran gabaki ɗaya a gasar ajin Premier, har ma da jifa. Throw ɗin nan da aka dawo da shi yanzu wanda Stoke City suke ta, mutum zai tawo da gudu ya cilla ƙwallo ko sai ka ji go. Wallahi na ga maka haka suke ƙwallo ko sai a tsinto ta raga. Wannan mako ne mai mahimmanci ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ko shakka babu. Dan haka babu wani ƙofar tafka kuskure. Ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham yanzu, ga bayan a tsakiyar mako, ga kuma wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea suna jiran ta a ƙarshen mako. Dan wasa Eberechi Eze da shi da Piero Hincapié jerin 'yan wasa ne guda biyu wanda suka ki amincewa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham suka dangana Arsenal. Wannan wasan hamayyar nasu ne fa. Wasan hamayyar nasu ne fa. Nasu ne. In kware kuwa duk da ƙungiyar ta Arsenal a ƙoƙarin da za ta yi na ganin ta taka birki wa Tottenham wannan bugun kusurwa da bugun tazara, dan ka sani Tottenham su a wannan kakan wasan ma dan ƙwallon su da ya fi zar ƙwallo a wannan kakar dan wasa Micky van de Ven. Ka gane yadda suka ɗauki wannan bugun kusurwa da bugun tazara da muhimmanci kenan a halin yanzu. Van de Ven ya fi kowa zara ƙwallo ga kai ma ka san me ake kina kai.
To dole ne Arsenal, dole Arsenal ba ta da wani uzuri sabanin da dage domin ganin cewa ta taka birki wa Mickey Van de Ven. Kuma gashi a wannan kakan wasan ƙwallayen da aka zira musu guda huɗu, uku daga cikin su a bugun kusurwa ne. Duk da kana iya cewa akwai ta Dominic Szoboszlai a cikin wannan lissafi, ko shakka babu ƙwallon da ya imo daga can nesa nan ta shiga zare. Amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland ta nuna mana cewa dan wasan ta Dan Ballard ana iya zura ƙwallo Arsenal a bugun tazara idan an saro wannan ƙwallo ko a bugun kusurwa, idan har ka san guraben da zaka shiga domin ganin cewa ka ba da matsala wannan ƙungiya. Shine kawai bayanin a taƙaice ina ga maka. Kuma matsalar yanzu shine babu ɗan wasa Gabriel a cikin ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Shine bayanin. Ka san Tottenham ƙungiya ce wacce yanzu haka bayan mai horaswa Thomas Frank ya karɓi aikin horas da wannan ƙungiya, suna iya zama a gida su karɓi dukkan wannan matsin lamba da zaka kawo su ɗauki kullu ai wannan zarzuka. Mun gani karawansu da City, mun gani karawansu da Brighton, wai Brighton PSG a gasar cin kofin UEFA Super Cup. Duk waɗannan abubuwan sun faru. Ƙwarai kuwa sun faru. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham tambayar shine shin za su iya Mickey Van de Ven shin zai iya amfani da wannan damar domin ba da matsala wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal? Ita ko Arsenal matsalar ta hatsari take da shi. Ba bugun kusurwa ba, ba bugun tazara ba, ba jifa ba. In ƙwallon aka ce za a ajiye ta akan ciyawa zunzurutun ta a murza. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham za su ji jiki, ido zai rena fata. Kuma ka san duk inda zaka buga irin wannan wasan hamayya a gaban magoya bayan ka, ai magana ya riga da ya kare. Za su tashi ne su yi ta daka ihu, suna sowa, suna hayaniya, har a ƙarshe sai ka samu nasara a cikin irin wannan wasa cikin kwanciyar hankali. Ange Postecoglou ga maka tsohon mai horas da 'yan wasan Tottenham bai taɓa ma doki Arsenal ba shi. Bai taɓa doki a ko a filin wasa na Tottenham ko a wannan bai taɓa doki Tottenham ba. Kuma ɗan wasa wato Gabriel da zai rasa wannan ka shine mutumin da ya lashe gwarzon ɗan wasa a waɗannan wasanni guda uku a jere da suka gabata, wasan hamayya na birnin London, kamar da bayanai suka nuna. Yace to dai gaskiya akwai rikici a gaban ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal rashin Gabriel ɗin nan a daidai wannan lokaci. Tun da su ma Tottenham ɗin ba a bar su a baya ba idan maganar raunuka ne. Ɗan wasan su na gaba shiru ne, bayan Richarlison sai wa suke da shi. Wallahi duk ba sa nan. Dominic Solanke yana can yana jinya, James Maddison ba kanta, haka dai. Mai horaswa Thomas Frank yake ta nema kansa mafita a cikin waɗannan wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ɗin take fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai ɗifin ya kallo a cikin wannan wasan ba. Za a ɗibi kada dai ka bari a baka kawai ka tafi. Yau ba in ka san ma kana kusa da Kabiru Karama ka je ka zauna kusa da shi saboda jikinsa zai ta rawa na ƙwallo da na sani. Yawwa in Kabiru direban tirela ne ma ka kuce masa ya fakin saboda akwai matsala in an ci su kare je sa ku a maganar gaskiya. Yawwa in ma ana zance ne na maganar baban Gumari shi ma kusan yadda za a yi. Yawwa kada dai zama da cewa an samu matsala shine kawai fatan mu a daidai wannan lokaci. Na ganin saboda Sir Muktar ma suna tausi jawaban su, mu dai ba za mu ce komai ba. To a buga wasa tukuna sai mu gani. Su Nuruddin da suke murna saboda an doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland, duk wanda ya iya Allah sai wanki. Eh sosai ma kuwa. Ku doke Tottenham idan kun isa sai mu ga ne al'amarin zai kasance a ranar Lahadin nan ƙwarai da gaske. Sarkin yaƙin Arsenal zai fara hayaniya. In sun ci. Wato yanzu ga shi dai kun yi shiru ai saboda dama an ce ba a dariya a motar gawa. Dan kun ga an doke City Liverpool sai ku shiru ne ku jira ku gani da ko to shikenan. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kai dai yanzu mu dubi karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ɗauke kafin mu san inda dare mana. Ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ɗauce za ta karɓi bakuncin Real Madrid a filin wasan ta kamar da bayanai suka tabbatar. Ka san yaushe rabon Elche da su doke Real Madrid tun shekarar 1973 ko da 78 da 78, 1978. A kan baka ce 88, 98, 2008, 2018, kaga shekara 40 kenan. Zuwa yanzu ka ƙara shekara 7, kaga shekara 27 kenan ɗan bala'i da rabansa da su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma lissafa daidai kuwa ba 47 kenan, shekara 47 kenan. Ta yanzu dai ƙalubalen su shine su samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid karo na farko bayan shekara 47. Za ku iya kuwa? Real Madrid ɗin ma katakaran kanta a yanzu ba wai ta zauna ba ne gaskiya. Saboda suna cikin mataki ne na ƙalubale musamman la'akari da ababen da suka faru kafin hutun wasannin ƙasashe. Gashi yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta ma karɓi teburin gaba ɗaya. Barcelona ta ƙwace teburi ba in ka duba saman teburi yanzu ga su ne zama daram dam kenan. Eh zama sun zauna daram dam a saman wannan teburi na gasar cin kofin mai gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche yanzu haka tana da nasarori guda uku, kunnen doki guda shida da kuma wato rashin nasara guda uku, inda suka kwashi maki 15 kuma suke mataki na 11 a teburin wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Madrid ko ka sani suna nan ana gwagwarmaya da su ne a saman teburi ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta ɗauke matsalar ta ciki.
Rabansu da su kwashi maki uku a wannan gasa tun ƙarshen watan Satumba. Sun yi rashin nasara uku a wasannin su biyar daga wannan lokacin zuwa yanzu, tare da kunnen doki guda biyu kamar da bayanai suka tabbatar. Su ko Madrid ma yanzu a wannan kakar a gasar cin kofin La Liga ba ƙungiyar da ta kai su wato karɓan mafi ƙarancin ƙwallo a wannan gasa da aka zira musu, inda aka zira musu ƙwallaye 10 kacal. Kuma ga ɗan wasan su na gaba Kylian Mbappe shine kan gaba a cikin jerin 'yan wasan da suka zira ƙwallaye. Sai ka dake ba, saboda wallahi Lewandowski ya kama wuta. Madrid a wannan kakar ita ce ƙungiyar da ta fi taka rawa a wajen gida a gasar cin kofin La Liga zuwa yanzu, inda ta kwashi maki 13 daga wasanni shida da ta fafata. Kwarai ku da gaske. To yanzu za mu jira mu ga wannan wasan da zai kasance. Ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Mai horaswa Xabi Alonso da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya tabbatar da cewa kamar yadda suka tafi hutun wasannin ƙasashe babu wani sabon sauyi kamar da mai horaswa ya bayyana. Kowa lafiyarsa kalau, kuma tabbas cikin sassanin ƙungiyar hankalin kowa a kwance yake kamar da mai horaswa ya bayyana. Yake tabbas wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Elche zai ɗumi, amma dai ya sani cewa za su yi ƙoƙari na ganin cewa sun ɗan rage lokaci da ɗan wasa Eder Militao zai shafe yana jinya kamar yadda mai horaswa ya bayyana. Mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci ya tabbatar da cewa babu Aurelien Tchouameni, wanda babu shi a tawagar ƙungiyar da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Elche, da shi da Antonio Rudiger kamar yadda mai horaswa ya bayyana. Mai horaswa ya bayyana cewa barin gida fa a je wani ɓangare na wata wato na wani guri a fafata wasa a wajen gida tabbas abu ne wanda ya kasance dole sai an sa jiki an kuma yi da gaske. Dangane da maganar mutane da suke sukansa, a cewar mai horaswa, kuna ji ko? Su Ilyasin Awal da kuke sukansa, sun yi Isa Muhammad ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Generation da kuke zagin mai horaswa Xabi Alonso ya ba da martani a baku. Kowa ya kasa kunnen sai saurare ni a daidai wannan lokaci. Yawwa, kuna ji aiki. Ya bayyana cewa su sun san abin da ya kasu wajen da suke a su. Sun san dukkan abin da ake buƙata domin ganin cewa sun yi aikinsu ta hanyar da ya dace. Don haka sun ɗauki wannan abu da mahimmanci sosai, kuma sun ɗauki abin da ƙarfin zuciya, kuma suna so su yi wannan abu. Yace abu mafi mahimmanci a halin yanzu shine su jajirce domin ganin cewa sun yi aikinsu kamar da mai horo sun yi bayyana a daidai wannan lokaci. Yace to kun ji, ya ce sun san abin da ya kai su wurin, don haka za su jajirce su yi aikinsu. Ƙwarai ku da gaske. Ehe, ya ce dangane da maganan ɗan wasa Kylian Mbappe ya zira ƙwallaye a wasanni guda biyu a jere ba, ya ce ba matsalar ba ta Mbappe ba ne shi kaɗai, matsala ce ta tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, kuma sun shiri akan wannan al'amari gabaki ɗaya, kuma sun sani cewa lokaci ne ɗan takaitacce ƙwallayen za su zo kuma zai zira saraga. Yanzu dai ya bayyana cewar ƙungiyar ta Real Madrid ma za ta mai da hankali yadda za ta dinga zira ƙwallo a bugun kusurwa, bugun tazara da kuma tare gidanta da kyau a wannan ɓangare, a cewar mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Daga wani ya ce wai ta ya aka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta doke Real Madrid? Yaya aka yi Nottingham Forest ta kwashe su gidan biki? Bayan wannan lokacin Muhammad Malik su manyu ba duk sun je sun kwashe rabonsu a wannan filin wasa na Anfield ɗin ma, ba wani dogon tafiya suka yi kona ba. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin ma dai a nata ɓangaren bayanai sun tabbatar da cewa Matheus Cunha ƙaramin rauni da ya samu ya hana shi halartar bikin wato Kirsimeti da Manyu ta riga ta fara yi na cikin gida a halin yanzu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to wasan ku dai sai Litinin. Allah kai mu Litinin mu ga ne rayuwar 'yan Manyu zai kasance. Kai a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.